Kallo, wannan shine kashi na ƙarshe, sai dai kuma mu shiga wani sabon labarin a cikin dambarwar da fim ɗin da ya taɓa zuciyar Rabilu Musa Ibro, wanda ana zargin shine ma ya taɓa zuciyarsa. Wannan fim ɗin har ya zame masa lalura, har Allah Subhanahu wata'ala ya masa rasuwa a cikin dambarwa da muke kawowa ta masana'antar Kannywood. To idan mai kallo ya kasance da mu a shiri na farko da muka fara gabatarwa a cikin wannan tasha tamu, tun daga kashi na ɗaya har zuwa kan wannan kashi na shida kenan, akan wata dambarwa da ta faru, wanda bai kalli shiri na farko ba to zai koma ya kalli na farko ne, sannan zai iya gane abin da yake faruwa a cikin wannan shiri kashi na shida. Mun ɗauko dambarwa, muna magana abin da ya faru da 'yan fim ne, har aka dinga kame, har inda ma suka zo suka gudu suka bar jihar Kano suka koma Kaduna, har shugaban hukumar ya bi su garin Kaduna dai aka dinga wata dambarwa da rikicin da ya dinga faruwa. To za mu ɗora inda muka tsaya akan irin wannan rashin lafiyar ta samu Rabilu Musa Ibro sakamakon wancan abin. Kamar yadda ya faɗa da kansa cewa an daina ba da ₦7,000 a zo a yi fim. Kamar yadda aka sani cewa daraktoci irin wannan fina-finai da ake yi na camama na Rabilu Musa Ibro, ana ba da kuɗi kaɗan, kamar ₦7,000 ne zuwa ɗan 10,000 haka da sauransu. Wani fim ɗin one and two haka yake faɗa cewa ba da shi muke yin abin da muke yi ba, mu alkhairin da muke samu a wajen al'umma ne. To mun yi wannan ya ƙare. Ana zuwa dai wani darakta, kamar yadda aka san wani fim mai suna Hanyar Kano. Wannan fim na Hanyar Kano fim ne na comedy. Ali Nuhu ne ya ja fim ɗin role ɗin, kuma Rabilu Musa Ibro shi ne ya dace ya kasance kwandasta ko kuma ya kasance shi ne direban fim ɗin. Rabilu Musa Ibro ya zama kwandasta, Ali Nuhu direba, ko kuma Rabilu Musa Ibro direba, Ali Nuhu kwandasta. A haka labarin ya kamata ya kasance, shine zai zama comedy, amma sai aka yi shi babu Rabilu Musa Ibro, kuma ya bada abin da ake so sakamakon cewa wannan layin na comedy na bada dariya nasa ne. Abin ya taɓa zuciyarsa sosai, kamar ya tambayi Malam Dare. Kamar yadda aka sani, Malam Dare shine ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, kuma shine sakatare, yana fitowa a malami a cikin fina-finan Ibro. Shi yake fitowa a malami ko zai masa wa'azi, kamar yadda ake ganin suna fitowa da shi su dinga bugawa. Shine ya kasance sakatarensa, idan za a yi ciniki da Malam Dare ake yi. Haka mutuwar Rabilu Musa Ibro ma al'umma sun ce Malam Dare shi aka yi wa mutuwa, ma'ana dai an daina wata mu'amala da shi a Kannywood, ganin kasancewar dama mu'amalar da ake da shi ta sanadiyar Rabilu Musa Ibro ne. To an watsar da shi kwata-kwata a yanzu haka, wanda kuma ya yi tsalle ya shiga siyasa kamar take amfanar da mutane. Kamar da ake gani, wani jarumi Nuhu Abdullahi ya ja jaruman Kannywood daga baki ɗaya don taimaka musu a jasa a cikin gwamnati, kamar yadda aka zargi wasu manya sun ƙi daga ciki, amma da yaron ya zama zakaran gwajin dafi, ya fitar da a'i daga cikin rogo. Rabilu Musa Ibro aka yi wannan fim ɗin yake tambayar Malam Dare cewa, "Malam Dare, wannan fim ɗin ya ake ciki ne?" Ya ce, "Eh, sun zo, daraktan ya zo, mun yi ciniki da shi, ba mu daidaita ba. Abin da ya faɗi zai bayar ba mu daidaita da shi ba, saboda ka ce kada a ƙara karɓar kuɗi ƙasar ₦70,000." A lokacin fa wannan ₦70,000 ɗin manyan fim, manyan kuɗi ne, kuma za a yi manya-manyan fina-finai da su a ɓangaren Rabilu Musa Ibro. Kamar yadda ake bashi wancan kuɗi kaɗan ɗin a yi, to ya ce ₦70,000. A nan ne fa aka rage yin fim ɗin Rabilu Musa Ibro. Kamar yadda ake ganin wani fim da aka dinga yi na sentimental, wanda aka ɗauko Rabilu Musa Ibro ɗin aka haɗa shi da jaruman Lagos, aka kashe manyan kuɗaɗe. To irin waɗannan kuɗaɗe da ake bawa, sai ya zama ofis ɗin Rabilu Musa Ibro ya canja, kamar yadda ofis ɗin Ali Nuhu yakan canja. Kamar yadda Ali Nuhu ya sa a lokacin Ashir na Goma, Ali Nuhu ya daina yadda ya fito a cikin fim da ake zuba yama jarumai, kamar irin su Tutar So aka dinga yi, irin su Babban Gari da wannan darakta ya gabatar Kamai, aka dinga yin fina-finai da ake saka jarumai 50, 90, waye da sauransu. Har aka samu Ashir na Goma ma ya ɗebo jaruman duka gabaki ɗaya. Mun kawo shi a cikin wani shirin asalin haukacewar Ashir na Goma. Mun kawo shi a cikin wani bidiyo, za ku gani, na ɗaya ne da na biyu. A shi bidiyon yana magana akan dalilin haukacewar Ashir na Goma da matakin da 'yan fim suka ɗauka. Mun yi shi wancan mun gama. To kuma daga nan hankali ya tashi a cikin masana'antar Kannywood. Furodusoshi suke ganin cewa ba za su iya biyan wannan kuɗi ba, sai masu yin fim ɗin suka ragu. Aka samu ƙarancin masu yin fim irin na ɓangaren Ibro, sakamakon cewa su ma suna la'akari da in sun kawo shi kasuwa, in aka ce fim da Ali Nuhu kuɗinsa daban, fim da Sani Danja kuɗinsa daban, shi kuma fim da Ibro kowa ya san nawa ake kashewa. Saboda haka masu sayan fina-finan nan na kasuwar Ƙofar Wambai wanda suke siya su buga, in baka da ƙarfin bugawa, sun san adadin abin da ake kashewa, ba sa zuwa siyo, amma in kayo sun san sirrin fim ɗin, sun san me za su baka. Saboda haka shi yasa ma da dama daraktoci suka ganin dinga cewa ba za su iya yin wancan fim ɗin da wancan kuɗin ba, saboda in sun zo ma kasuwar bata canja zani ba.
Haka dai mutane suka dinga haƙura. Sai Malam Dare yake gaya wa Rabilu Musa Ibro cewa takunkumin da kasa na lissafin kuɗin da kace a dinga karɓa, shi ya ce ba zai iya ba. Suka je suka yi fim ɗin. Sai ce, "Malam Awwalu, me yasa to baka kira ni ka gaya min ba?" Sai ki cewa, "To Alhaji, ai ga abin da ka ce, da sai ka kira ni ka gaya min, in daidaitawa za a yi, sai a yi masa rage a daidaita." Amma ba ƙaramin faɗowa ba ce a ce wannan fim ɗin ya fita kasuwa, mutane su dinga kallon sa, ana nishaɗantuwa, ya kai duk abin da ake so a kai a wannan shekara, kuma babu ni a ciki. Haka dai bai ji daɗi ba. To da labari ya koma wa shi daraktan da ya wannan fim ɗin, Ilyasu Abdulmumin Tantiri, Allah ya saka masa da alkhairi, yana ƙoƙari. Haka ya zo ya ce to bari ya kwantar wa da Rabilu Musa Ibro hankali, ya yi masa wani fim wanda zai zama kamar na huce. Sai ya ɗauko wani labari mai suna Babban Direba. Kamar yadda ake ganin wani fim Babban Direba da ya fita, aka zuba jarumai a ciki, ya zama babban direban nan dai Rabilu Musa Ibro ne shine a fim ɗin. Aka zuba jarumai su na Buraska da su 'yan Dauda a baya, ana ta abubuwa na rashin mutunci. Haka za a faka a ta yin abubuwan dai shigen kamar da aka yi hanyar Kano. Haka ake so a kwantar masa da hankali a yi masa. Amma duk da haka dai a cikin wannan shooting ɗin na Babban Direba, kamar da wani labari ya zo, a nan ne dai ya samu wata rashin lafiya. Ba a san dai rashin lafiyar ta Rabilu Musa Ibro kamar ta taɓa zuciyar tasa ba, alaƙar wancan abin ne da ya faru, a'a ko ba shi bane. Amma dai kamar yadda aka sani, duk masana'antar Kannywood babu wanda suka sa fim a cikin ransu a zahiri irin mutum biyun nan, kuma harkar fim ta biya su, kamar Rabilu Musa Ibro da Ali Nuhu. Ali Nuhu babu abin da yake kwana da shi yake tashi irin fim, kamar yadda ake ganin ma ya masa riga, ya masa wando a ciki ma fim ɗin, sai da ya zama Ali Nuhun ya wasu riga ya musu wando, ya sa wasu ma suka yi wasu riga suka yi musu wando a cikin fim. Haka dai Rabilu Musa Ibro, kamar yadda wata majiya take sanar da cewa yana sa malamai su yi sauka Alkur'ani akan masana'antar Kannywood daga baki ɗayanta, ba ma akan kamfaninsa ba ko a karan kansa, akan Kannywood ɗin. Allah ya taimake ta, ya riƙa ta, kuma ya sa duk wasu matsaloli da suke cikin masana'antar Allah ya kawar da su, su ci gaba da yin harkar su. Kamar yadda Hausawa suke cewa, na ji daɗi shine gari, ba na saba ba. Haka zo aka zo aka yi masa wannan fim ɗin. Idan ba a manta ba, ɗaya daga cikin jaruman barkwanci Boloko ya halarci wancan fim ɗin na hanyar Kano, wanda a nan ne ma wata lalura ta same shi, a iya cewa asma ce. A nan ne aka faka aka nuna cewa to an ajiye shi a wani gari saboda an ga cewa tafiyar ba za ta yi da shi ba. Daga dai wannan lalurar shi ma Boloko dai a nan ne bayan ya koma garin Sokoto, Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa bayan wancan fim da aka yi, lalurar tashi ta tashi. Haka da ya faru a cikin wannan fim kamar yadda kuke gani. Dan a irin waccan dambarwa ce wani gagarumin furodusa, ko kuma a ce sabon furodusa, ya tafka wata gagarumin asara ta wani fim ɗinsa mai suna A Sayyaro. Aka riƙe fim ɗin a Sansobot, ba a sake shi ba har sai da aka daina yayin ma hukumar tace fina-finan Hausa ta riƙe fim ɗin, bata saka masa shi ba, ya sake shi a kasuwa. Iya talla an yi wa fim ɗin A Sayyaro, kamar da ake jin wata waƙa wacce ake cewa na sa zani da riga zani a sayyaro. Akwai wani shiri da ake yi a Taskira wanda duk wanda sanda aka ce za a buga waya sai an faɗi cewa a sako A Sayyaro. To waccan hukumar a cikin daƙile masana'antar Kannywood da take yi ta daƙile. Ashe Rabilu Musa Ibro ma zai zo wannan kamun da aka yi masa a saka masa da alkhairin abin da aka yi masa. Aka ce me yake so a yi masa, ko kuma aka ce an saka masa yana ɗaya daga cikin hukumomi na waccan hukuma da aka ci zarafinsa a cikinta, ma'ana dai shi yake yi. Sai wani furodusa ya ce to zai yi wani fim Rabon Wahala. Ya zo ya rubuta fim ɗin Rabon Wahala, ya kai shi hukumar. Suka ce ba za su tace ba, duk inda aka ambaci wani abu da ya kamanceceniyar cewar rabon wahala, to sai an yanke wannan guri a cikin fim ɗin. Haka dai Rabon Wahala dai bai fita kasuwa ba, sai da ya je gaya wa Rabilu Musa Ibro, ya ce fim ɗin da kai min na Rabon Wahala na kai shi kasuwa, na tallata shi, 'yan kasuwa suna neman sa, amma na kai shi hukumar sanso su tace min in zo in sake shi a kasuwa su ban certificate, sun ce min sai na gutsure shi. Da na gutsure fim ɗin babu abin da zai kallo. Rabilu Musa Ibro ya kasance yana cikin waccan hukuma. Haka yi magana ya ce a tace fim ɗin a sake shi. Bayan wa'ancan mutane burbushin ragowar wancan hukuma, shugaban hukumar da aka bari ne suke so su yi amfani da wannan dama su kare masa mutuncinsa ko baya nan. Haka dai Rabilu Musa Ibro ya ci gaba da yin fim, ya ma nemo sunan mahaifiyar shi wancan shugaban hukumar saboda rama abin da ya masa. Haka aka ganin cewa kamar hukumar ta ajiye shi ko kuma bayan gwamnati ta ajiye shi, yan fim suka fara cin karensu babu baka. To daga nan ne aka dinga raɗe raɗin cewa shi ma Adam A Zango da sauran al'ummarsa da suka tafi garin Kaduna za su dawo Kano. Haka suka fara rairayewa, suka fara dawowa Kano. Ana zargin Adam A Zango a wannan lokacin ya ci mutuncin jihar Kano. Maganganun da ya faɗa aka gane cewa ba cin mutunci ba ne, zambo ya yi wa waccan hukuma da suka ci zarafinsa suka ɗaure shi akan waƙa da ya taɓa haushiya ta wata lelewa da ya dinga yi.
Wanda kuma idan ma hakan ne cewa abin da aka yi wa Adam A. Zango hukuncin daidai yake, sai dai cin zarafin da aka yi masa ya kamata a kira shi kuma a ce an dakatar da waƙar, kuma a je a yi kame a ƙofar Wambai, kasuwar da suke fitar da fina-finan suke kai shi ko ina, a dakatar da waƙar. Amma cin zarafin da aka yi masa a iya cewa ya shaddade shi, kuma aunawa da ya gudu gani ike yi ma kamar ko sake kama shi za a yi. An riga an yi belinsa, an kashe wannan kes ɗin. 'Yan masana'antar Kannywood sun yi nadama na rashin bin manyan mutane da rin kamun kafa. Idan an zo za a ci musu zarafi, su je su tsaya wasu mutane manya na ƙasar nan ko na jihar nan, ba sa cikin siyasa, ba sa cikin harkar masarauta, ba sa zuwa suna gaida wasu manyan mutane. Sai da suka yi nazari cewa sun yi kuskure. Idan wata masifa ta same su, Ali Nuhu ne kaɗai yake da lauya a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Don wata dambarwa da ta faru, Ali Nuhu sai da ya kira lauyansa muka zauna. An kama 'yan fim amma an rasa yadda za a yi, ba a san sarki ba, ba a san galadima ba, ba a san wani ɗan siyasa da za a iya zuwa ba. Hasali ma kuskuren da aka yi kenan. Sai da wani ɗaya daga ciki ya ɗaga hannu, darakta ne, ya ce, "Salamu alaikum." Ya ce, "Na farko abun da muka yi kuskure a baya, idan sallah ta zo mu haɗu mazanmu da matanmu, mu je mu gaida sarkin Kano, mu je mu gaida galadiman Kano, mu dinga gaida wasu manya. Idan wani abu ya zo za mu tunkare su. Amma yanzu idan muka tunkare su a haka, wacce hanya za mu kama? Ina ma suka san mu? Sai da masifa ta zo ta same mu sannan za mu tunkare su." Ya ce da farko kenan. Sannan mu ware a shekara sau ɗaya za mu dinga zaunawa muna saukewa masana'antar Kannywood Alƙur'ani, mazanmu da matanmu. Duk wanda yake cikin masana'antar Kannywood, darakta da producer da duk wani jarumi, ya kawo gudunmawarsa, mu da katansa a yanka shi, a yi farfesunsa, kowa ya ci. A kira manya-manyan malamai da wasu 'yan masana'antar Kannywood kamar irin su Lawan Ahmad da yake mahaddacin Alƙur'ani ne a Kannywood, yana daga cikin mahaddata wanda suka san Alƙur'ani. A zauna a karanci Alƙur'anin nan. Haka dai aka yi ta wannan shawarwari, aka ce to za a yi daga baya. To daga baya dai aka watsar. Wannan shine ƙarshen shiri da muka kawo muku na wancan dabbarwa. Za mu kawo muku wasu sababbin shiri, abubuwan da suke faruwa ko da na sirri ne a masana'antar Kannywood za mu kawo shi. Ku danna subscribe.